Allahu akbar. Wannan shine sabon wurin jifa na ainihin shaidan wanda aka yi. Gashi nan hawan hawa, kamar yadda ainihin masu kallo da saurare suke gani, insha Allahu ta'ala. Kuma sai mun je za mu sake nuna yadda abin yake. Wannan shine wurin jifan shaidan na farko. Gashi na an sa da Turanci small jamra, sannan an sa aljamratu sughra. An yi alama a wurin jifan na farko da bakin fenti domin ya nuna wa ainihin wato mai jifa cewa nan ne wurin farko da ake fara ainihin jifa. Kuma ga wurin nan muna tafe, insha Allahu ta'ala, wanda za mu kai zuwa gare shi domin ainihin mu nuna wa al'umma yadda ainihin al'amarin yake. Kamar yadda ake gani, ga alhazai nan suna ainihin jifa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa wannan ibadoji da ake yi. Allahu akbar, Allahu akbar. A su Malam Baffa nan da Injiniya Sani suna ainihin jifa, kuma ainihin su gwada mana yadda ya dace a cikin sunna a yi wannan ainihin jifa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. To sai ka ɗan ja baya, ka duba gani yana yi. To. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan ainihi shine wurin jifa na farko wanda aka fi sani da aljamratul ula. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin gama wannan jifan, sai ya ainihin koma yana ainihin wato yin addu'a ta ɓangaren shi na dama. Wannan shine abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta tabbatar. Na haka abin da ya dace shine ainihin wato a tsaya a ɓangaren dama ana yin addu'a, a daɗe ana yin kuma wannan addu'a. Sai dai saboda cikowa, waɗannan sojoji da aka sa su suke gadi, galibi ba sa bari ainihin ana tsayawa ana yin wannan ainihin addu'a a nan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayan da aka jifa na farko, sai a dawo ɓangaren dama daga ainihin gabanta kaɗan, sai a tsaya ana ainihin addu'a. Wannan Malam Baffa ne, gashi na yana yi, malami ne daga cikin malaman addinin Musulunci a ainihin garin Kaduna. Sai kuma Injiniya Muhammad Sani, shi kuma yana ɗaya daga cikin manyan injiniyoyi na ainihin hukumar wutar lantarki ta Najeriya, ma'aikaci a Kaduna. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. To haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yi. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gama jifan jamra ta farko, sai ainihin ya dawo yana ainihin wato, juyo nan, juyo nan, juyo nan, bayani nake, juyo, ayya, juyo kai recording ɗina, bayani nake, juyo. Wannan shine wurin jifa na biyu wanda ainihin aka fi sani da aljamratul wusta. Shi ma kamar yadda muka bayyana, tsakwakwami ne guda bakwai ake amfani da su a ainihin jefe ta ta ainihin ɓangaren dama. Idan aka jefe ta ta ɓangaren dama, ai ta ɓangaren hagu, sai kuma a koma ɓangaren hagu ɗin ainihin ana addu'o'i. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana waɗannan ibadoji da muke yi. Allah ya nuna mana ya kuma koyar da mu ya kuma tabbatar da mu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa: "Khudhu anni manasikakum", ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fil akhirati wal. Wannan shine wurin jamra na ainihin biyu, aljamratul wusta, wanda aka sa ainihin da turanci kuma middle jamra. Daga nan shine sai kuma a karkata ɓangaren ainihin hagu wajen ainihin yin wannan addu'a. Allah ya karɓa mana. Wannan shine yin addu'a ta ɓangaren ainihin hagu ɗin kamar yadda muka faɗi. A Malam Sani har wa yau yana yin wannan addu'a ta ɓangaren hagu, kamar yadda yake ainihin ga Malam Baffa nan shi ma yana yi. Waɗannan su ne abubuwan da shari'a ta sunnanta a yi, a daɗe ana yin wannan addu'a bayan an yi ainihin jifan jamra ta ainihin wato farko. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Wannan ita ce addu'a da muke faɗi ainihin wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan kaɗo hagu da ita ainihin jamra ɗin. Kamar yadda masu kallon mu suke gani, wannan ita ce ainihin jamra ɗin, ga ta nan ɓangaren mu na dama, mun kaɗo ɓangaren hagu, mun tsaya an daɗe ana addu'a. Haka dai sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta shar'anta, wanda ya zo a cikin ingantattun hadisi. Na'am, shikenan. Ok, baka dai danna nan ba ko?
A, ban danna ba.
Ok, to shi. Yanzu muna tunkara wurin jifa ne na uku. Wannan shine ƙaton gimshiƙi da kaga an yi, wanda ainihin yake ishara zuwa ga ainihin wato cewa shine wurin jifa na uku. Wannan shine wurin jifa aljamratul kubra, wato big jamra, wanda aka nuna gashi nan da baƙi cewa alama wurin da ake jifa na uku kenan. Wannan wurin jifa shi ko ana yin shi ne da tsakonkwami guda bakwai kamar yadda muka yi ta yin bayanai, sai dai kuma ba a yin addu'a bayan an gama shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na danna recording ɗin kawai, yi control kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan shine jifa na ƙarshe a wannan ainihin rana ta biyu. Ya kai mu gobe rana ta uku, insha Allah ta'ala. Duk abin da muka yi a nan din shine Abdullahi dan Mas'udin a wannan wurin ya tsaya, ya ce ya sanya ainihin wato Makka a hannun shi na hagu, shine haka, ya sanya Mina a hannun shi na dama. Ya ce nan ne Annabi ya tsaya wanda aka saukarwa da ainihin Suratul Baqara, ya ainihin jefe ta da tsakonkwami guda bakwai. Bayan da ya jefe ta bai tsaya ba, ya yi addu'a a ko'ina. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil akhirati wal ula. Na ɗauka.
آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أو يأتي بعض آيات ربك.
Wannan shine Masjidul
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. فعليك حسنة. وقال عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له.
Wannan shi yake nuna tazarar da ke tsakanin ainihin masallacin da wurin jifa, insha Allah ta'ala, da jama'a suke gani.
ما أنزل إليكم من قبل أن يأتي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.